Shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da darasinmu na tarihin Saidina Ali bin Abi Talib. Za ku ga ina karkata ina haɗawa da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, saboda hijiran manzan Allah yana tafiya da rana, Saidina Ali kuma yana tafiya da dare da tawagan waɗansu mata wato guda biyar, ciki akwai mahaifiyarsa kamar yadda za ku ji. To shi yasa nake wannan bayanin, domin in muka je gabar da nake so to sai mu aje kuma sai mu ci gaba da tarihin shi gadan-gadan, domin yadda zai ba mu wato yadda za mu fahimta. A yau muna 13 ga watan June. June wato ita ce wata shida na Gregory, Annabi Isa ɗan na Maryamu a 2021. Kuma mun san muna cikin dare a wannan lokaci a wanda ya daidai wato da hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Shine maganan hijiran muke tafiya yanzu, wato 1442. Kuma muna yau muna Zulƙa'ada. Zulƙa'ada ita ce tana daga cikin watannin da Allah ya haramta ba a yaƙi a ciki, ba a yaƙi, ba a zalunci, ba a fitina, ba a kinafin, ba a sata, ba a sane. Mace ba ta ɓata ma mijinta rai, miji ba zai ɓata ma matansa rai ba, ba za ka ɓata ma makwabtanka rai ba. Muna cikin watan da ba a yaƙi a ciki ma. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya gaya masa a cikin Alƙur'ani. Watan alfarma shine Zulƙa'ada, sai Zulhijja, sai Muharram. Duka kuma muna ciki. In mun zo kowane wata za mu tsaya mu yi bayani, tunda wannan Muharram yau muna 2 ga watan, yau muna 2 ga watan Zulƙa'ada, watan da ake shirye-shiryen aikin haji. To muna fata Allah Maɗaukakin Sarki, duk da Saudiya a 2021 ta ce wato kamar yadda muka saba zuwa muna dandazo ƙasashe, a ce Nigeria, Ghana, Niger, Chadi, Cameroon, Burkina Faso, Ghana, Togo, Benin Republic, Morocco, duka sauran ƙasashen da suke North Africa da wanda suke West Africa da wanda suke ƙasashen duniya da su Europe da Asia, sun ce su ƙasashen su Saudiya su za su yi. Saboda haka mu haɗu mu yi ta addu'a Allah ya yaye wannan musiba na coronavirus, wai saboda ba za a samu tazaran da ake buƙata ba. To su ma 'yan Saudiya ma adadin da aka bayar ba zai ishe su ba. To muna fata Allah madaukakin sarki ka ba mu iko yin aiki daidai. A ci gaba da darasin mu da muke yi na Saidina Ali, a muna darasi yau mun kwana a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato rana na biyar, shine wato za mu tashi ranar Juma'a. A Juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam wato sai suka kwana da shi da Saidina Abubakar a wajen da suka kwana, suna wurin ana kiran shi wato Jadatul Uzma. Jadatul Uzma, wato wannan Jadatul Uzma ɗin nan, wato Annabi sallallahu alaihi yake gaya ma Saidina Abubakar, ya ce masa kaga wannan Jadatul Uzma ɗin nan, annabawa manya-manyan annabawa kafin Annabi Ibrahim, annabawa sun wuce wajen. Kaga kafin Annabi Ibrahim akwai Annabi Adamu, akwai Annabi Idris, ga sunan annabawa. Ya ce to kafin Annabi Ibrahim akwai annabawa da suka wuce wannan wuri da ka gani mai tarihi ne. Ya ce sarakuna, manyan sarakuna sun wuce, attajirai masu kuɗi sun wuce. Haka Annabi sallam ya bashi labari a wannan Jadul Uzma ɗin.
Wannan junction ɗin Annabi sallam sai aka zo wannan wuri. Da suka zo, bayan da suka zo wurin da shi da Sayyidina Abubakar, wato da asuba, sai suka ce to bari su bari bayan sun kwanta sun biya buƙata a tafiyan wannan ranar Juma'a kenan. Saboda haka daga nan sai suka wuce, sai suka yi tafiya, sai suka je wani ko ƙauye ko wani gari da za a ce ana kiran shi wato a Araj. Araj ɗin nan wasu suka ce wato gari ne mai tarihi, kuma Araj ɗin nan wato shine gwaje da Annabi sallam da ya taso daga Makka zai tafi Madina, to wurin wato ya raba daidai kenan, an yi tsakiya, an yi tsakiya. Kamar a ce misali idan kilomita 500 ne, to an yi 250. Idan 450 ne, an yi kilomita wato 225. Idan kilomita 500 da wani abu ne, to an yi rabi dai. Nan haka malamai suka ce nan shine rabi daidai. Annabi sallam an ce to daga wannan wuri daji ne, babu ƙauyuka, babu rigage, babu waɗansu garuruka, ƙauye ne fituk, kuma sahara ne wanda ba ma shi Annabi sallam da ake bi shi ba za a same shi Ƙurayshawa ba, a'a, ba ma shi tsoron wannan ba, ko ba ma wato wani daban ma idan yana tafiya in ya zo wannan wurin ya fi mafi haɗari a wannan waje, saboda haɗarin da yake wajen akwai namomin daji, sannan sahara, sannan kuma akwai barayi wato 'yan fashi a wannan dandazon wannan babban fili. Saboda haka kafin ka wuce kuma waje ne mai tsawo, daji ne mai tsawo, saboda haka to waje ne mai haɗari. To an ce Annabi sallam sai suka ci gaba da tafiya da Sayyidina Abubakar a wannan waje, wato har sai na biyu wato suka wuce wani ƙauye kuma wanda ake kira Jabalul Rukuba, wato Jabalul Rukuba. Wannan Jabalul Rukuba an ce shi ma wato wani wuri ne wanda Annabi sallam sai suka ce bar su yada zango a wurin. Sai suka yada zango, wato suka nemi ruwa a wurin suka sha. Bayan sun yi wannan tafiya mai tsawo suka sha ruwa, suka biya bukatansu wadda za su biya buƙata. Daga nan wato sai suka kwana a wurin. An ce wannan wurin ne suka kwana, Jabalul Rukuba. Wato da suka kwana suka huta, bayan sun kwana sun huta suka yi abin da za su yi kamar yadda malaman tarihi suke cewa, sai Annabi sallam sai suka wuce. Da suka wuce wato suna tafiya a rana wato ta shida suna tafiya, wato bayan wato ranan duka dai wannan ana tafiya ranan Juma'a ne, sai suka isa wato suka isa gari wanda ake kiran shi Musharawani. A Musharawani, an ce Musharawani wannan gari shi ma yana da tarihi. Hakanan suka wuce wannan gari, daga nan suka wuce sai suka tafi waɗansu wato waɗansu junction, wato a ce marraba. Sai suka je suka tadda wani marraba. Marraba wato an ce marraba wato hanya ne guda uku. Sai Annabi sallam sai suka zo ɗaya marraban, wato ɗaya hanyar yayi hagu, wato ta yamma kenan, ɗaya kuma yayi ta dama, wato ɗaya kuma yayi ta arewa. To hanyar su inda yake, sai manzo Allah sallam sai suka ɗauki hannu wato ta arewan, sai suka yi ta arewa. Arewan nan shine wanda zai kai su hanyar wato location nasu, wato hanyar su kan lardinsu da suke tafiya daidai, wato kan hanyar su, wato shine inda zai kai su wato masallacin wato wanda Quba din a yanzu, masallacin Quba inda manzon Allah sallam ya yi base, ma'ana inda manzon Allah sallam ya yada zango, ma'ana ya sauka a wurin, sauran sahabbai suka same shi. To yanzu za mu ji za a fuskanci wato Quba. Annabi sallam sai suka yi arewa, da suka yi arewa har suka wato isa wani wuri wanda ake kiran shi Wa'adin Ran. Wa'adin Ran ɗin nan Annabi sallam suka isa wurin. To da suka isa Wa'adin Ran, in ji Annabi sallam, sai suka tsaya a wurin. Da suka dan tsaya sai suka dan sarara. To bayan sun dan sarara, ma'ana a dan huta a dan abun nan, sai suka ga wani mutum yana tafiya da matansa. Wani mutum yana tafiya da matansa. Sunan wannan mutumi ana kiran shi Abu Ma'abbat. Yana da mata kuma ana kiranta Ummu Ma'abbat. Sai Annabi sallam da uhum ila Islam, Annabi sallam sai ya kira su wato gami da addinin musulunci. Ya kira su, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Suka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Daga nan manzon Allah sallam ya fara samun relief, saboda daman a dame yake. To amma yanzu ya fara samun sauƙi, gashi wani ma har ya musulunta, a Abu Ma'abbat da matansa Ummu Ma'abbat sun karɓi addinin Musulunci. Menene karɓan addinin Musulunci? Daman mu a shari'ar Musulunci, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'uz zakat wa sawmur Ramadan wa hajjul baiti man istata ilaihi sabila. Wannan shine addinin Musulunci. Ta yiɗi a nasta dina Islama, ta yiɗi a nasta dina Islama, ta waɗi ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Mi yardi wala mo, wato na yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma wala mi tokkata wato sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi huwata sai ga Jomirawo, sai ga annabijo yecci. Mi waɗata, mi joɗata sai to annabijo yecci mi joɗa nonnon. Mi walata sai mi wala ga annabi yecci mi wala. To nonnon ta yardi ɗo, to a nasti dina Islama. Daga nan kuma wa iqami salata, sa'annan kuma ana so a darna julugo, wato sallah azahar, la'asar, magariba, isha'i. Ta darni ɗo, to a warti julɗo. Jonta kam ko moye nodday ma julɗo. To ta dinga eftugo, wato a acca magariba a julata, a acca asira a julata, a acca isha'i a julata. Ta acci ɗo, to a wartayi ainihin, wato ta yiɗi a warta ainihin julɗo, to a waɗa ta a acca gotel ko gotel ta a acca. To nan wannan shine musulmi kenan. Bayan haka nan wa iqami wa hajjul baita, sa'annan kuma a waɗa, wato ta a heɓi ceede, a yaha Funa. Funa wato shine Makka. Funa, ta yahi Funa ɗo, ta a yahay ha Madina. Ta yahay ha Madina, a heɓay Jomirawo annabijo waali. A nasta a yecca, "Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Abubakar, assalamu alayka ya Umaru." Nonnon a yeccata. Ta a yecci nonnon, to a yahi Allahumma labbayk, labbayk la sharika labbayk. Woodi mallum ɓe hollay ma ko a waɗata. To nonnon a warti ainihin a yahi Funa. Jonta kam ɓe nodday ma Alhaji, kuma za a kira ka Alhaji. Saboda haka kuma ta yaake suumaye waɗi, wato lokacin Ramadana, ta yaake suumaye wari, a waɗa a suuma. To a waɗata yaadu, a suuma. Suumugo bo, a joga hunduko ma, ta a mema debbo ma, ta a huɗa goɗɗo, ta a toonya goɗɗo, ta a hoosa kare goɗɗo, ta a metta ɓernde ma. To nonnon ta waɗi nonnon, to jonta kam a soomi. Saboda haka Allah ya muku albarka. To wannan Annabi sallam sai ya kira Abu Ma'abbat da kuma Ummu Ma'abbat, ya kira su akan addinin Musulunci, sai suka karɓi addinin Musulunci. To daga nan kuma Annabi sallam sai suka wuce. Da suka wuce, sai suka ci gaba da tafiya. Ci gaba da tafiyansu da suka yi, Annabi sallam sai suka wuce, sai suka je suka tadda wani wuri wanda ake kiran shi, wato wani waje, wani wuri ana kiran shi wato Silsila. Silsila, Silsila. Wani dutse ne ana kiran shi Silsila. Silsila Himtu. Silsila Himtu. In an ce silsila, wato abin da ake nufi da silsila, wato chain, wato sarƙa. Kamar yadda ake cewa, "Khuzuhu faghullu, thumma al-jahima sallu, thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku, innahu kana la yu'minu billahi al-azim." Kaga silsila. To Annabi sallam suna cikin tafiyan, sai suka tadda wani wuri, wato dutse ne ana kiran shi Silsila. Har Annabi sallam ya ma Sayyidina Abubakar bayani, ya ce, "Kaga wannan dutse Silsila ɗin nan, wannan dutse ana kiran shi Silsila, wato Himtu, wato dutse ne na aljanna." Kaga Annabi sallam ai ya ce dutsen Uhudu ma dutse ne daga cikin dutse na aljanna. Duk da malaman science sun ce dutsen din yana kafe a ƙasa, yayi tafiya, duk da dai saboda technology ana fafe dutsen, ana rage dutsen, dutsen yanzu har za ku ga ya ragu. To saboda haka wannan dutse Annabi sallam suka je suka wuce wajen. Daga nan kuma har wato suka wato gama, wato suka ci gaba da tafiya. Da suka ci gaba da tafiya, sai suka je wani wuri kuma wanda ake kiran shi wato Wadi Qadir. Wadi Qadir. Wannan Wadi Qadir ɗin nan wato wani wuri ne wanda yake da shi ma tarihi mai tarin yawa. Annabi sallam wato ya ce waje ne yake da babban tarihi. To daga nan dai kuma waɗannan Annabi sallam suka ci gaba da tafiya har suka je suka tadda, suka je wajen wani wadi ana kiran shi Wadi Ra'as. Wadi Ra'as. To daga nan ne Annabi sallam suka ce, "Bari mu kwanta Mu huta, mu zauna a cikin wannan gari, sun aminta da wannan gari, wato babu matsala a cikin wannan gari. To a nan sai suka samu waje, suka huta, suka zauna, suka biya bukatunsu. To washe gari sun tashi kuma za su ci gaba da tafiya. Sai suka ci gaba da tafiya, suna tafiya sai suka je suka tadda wani wuri dutse wanda ake kiran shi Wadi Jinan. Wadi Jinan, Wadi Jinan ɗin nan shine a karatun baya an tare Saidina Ali, ai yana zuwa da mata biyar, maza biyu da shi na uku. Wanda suka tare shi har na karanta muku shi, amma bari dan maimaita saboda tunda ci gaba ne domin a gane. To nan wannan ku dinga dubawa kuma Saidina Ali fa ya taso, Saidina Ali ya taso yana tafiya. Shi tafiyan Saidina Ali yana tafiya da dare ne, in rana yayi sai ya fake a wani wuri sai ya ɓuya domin ba shi kaɗai ba ne. Idan kuma in dare ya yi kuma sai ya ci gaba da tafiya. Shi da dare fa yake wannan tafiya. Kuma manzon Allah sallam su kuma suna tafiyan wato da rana ne. Idan safiya ya yi sai kuma sai su ci gaba su yi sammako, sai su ci gaba da tafiya. Shi sa Annabi sallam ma yake sa albarka ga mutumin da yake tafiya da sammako, akwai albarka a ciki, kuma lallai akwai alheri cikin tafiya da sammako. Amma Sayyidina Ali saboda akwai waɗansu dalilai da ya sa yayi wannan tafiya kamar yadda za mu ji shi. An ce Sayyidina Ali a nan wajen wanda ake kira Wadil Jinan, wannan a wurin ne Qurayshawa suka yi wato suka aje wato waɗanda suke kama duk wanda zai yi hijira. To a wajen ne ake tare wanda zai hijira a dawo da shi Makka, ko kuma a kamo shi a dawo da shi. To nan wurin Sayyidina Ali ya zo daidai wajen wannan waje a Wadi Dina, da ya zo wannan wajen dutsen, an ce ya zo wajen wurin sai kawai sai ya ga Ƙuraishawan nan su takwas, amma su bakwai ne, na takwas ɗinsu wato bawa ne. Su ba sa lissafi da bawa ko a cikin Alƙur'ani. Yanzu idan bawa ya yi zina, in za a mishi bulala 100 wanda bai aure ba, to a ka'idan bawa shi rabin mutum ne, sai a mishi bulala, wato ana mishi bulala, wato bulala 50 ne. Idan bawa ya yi ƙazafi, ɗa in ya yi ƙazafi za a mishi bulala 80 ne. Amma idan bawa ya yi ƙazafi, shi bulala da za a mishi sai a mishi bulala 40. Idan ɗa ya yi zina, bulala 100 ake masa wanda bai yi aure ba. Amma idan bawa ya yi zina, shi bulala 50 ake mishi. Wannan shine hukuncin da ake yi, wato ruksa wanda addinin musulunci ta yi akan bawa. To sai shi wannan bawa da shauran waɗannan 'ya'ya ɗin sai suka tura, ga sunan bawan, bawan ana kiran shi, wato sunan bawan ana kiran shi Junah, Junah sunan bawan. Kuma ubangidan bawan ɗin wato ana kiran shi wato Haris Ibnu Umayya. Akwai Umayyatu bin Khalaf. Umayyatu bin Khalaf shine ubangidan Bilal. To ba wannan ba shi Umayyatu bin Khalaf ba ne, wannan Haris Ibnu Umayya, wannan shi daban ne da wancan Umayyatu bin Khalaf, ubangidan Sayyidina Bilal kenan. To shi wannan bawa sai Sayyidina Ali sai ya gansu tabbas kuma suna so su ƙwace. Sai Sayyidina Ali sai ya yi magana. Daman Sayyidina Ali yana tafiya da waɗansu, kamar inda na gaya muku, yana tafiya da Fatimatu. Fatimatu tana yar wato yar matashiya, wato yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce kuma wanda ta kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin hadda wushiryarta kamar irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don da Annabi sallam ma ya kusan rasuwa, lokacin da ya gaya mata a kunne ya ce in na rasu zaki bi ni. Sayyidina Ali ma an ce lokacin da ya aure ta bai ƙara aure ba, ya aure mata takwas a bayan tarihi dun na faɗa, amma daban-daban fa, kar ku ce wai a jere ne mata takwas a haɗe waje ɗaya, mata huɗu ne, amma dai wato daban, ya aure wannan ya saki wannan ko wannan ta kaza, har guda takwas daban-daban. To amma sanda ya rabu da ita Nana Fadima, wato ta rasu, sannan ya yi wannan aure-auren, ba wai ya haɗa matan ne a waje ɗaya guda takwas ba, kar wani ya fahimtar wannan, Allah ya sauka. Saboda haka mu al'umma manzon Allah mata huɗu ne kawai mutum zai aura. Bayan hudun nan ba yadda mutum ya ƙara ba, sai dai in ya saki wata daga ciki kuma in ta gama idda sannan ya auro wata ya sata ciki. To malamai suka ce Sayyidina Ali yana zuwa da Fatimatu yar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani matarsa da ya aura a can gaba kenan, da kuma Fatimatu bintu Asad, Wato Fadimatu bintu Asad, wato ita ce mahaifiyar Sayyidina Ali. Sunan mahaifiyar Sayyidina Ali Fadimatu bintu Asad. Sa'annan kuma da kuma Fadimatu yar gidan Sayyidina Hamza, da kuma Fadimatu yar gidan Zubairu bin Awwam. Kaga Fadimatu guda huɗu kenan ko? Sa'annan na biyar a cikin mata da Sayyidina Ali yake jagora, yake tafiya da su wanda za su tafi Makka, za su yi hijira, za su tafi Madina, sai Ummu Aimana. Ummu Aimana kuma kaga dottijiya ne, mahaifiyar Sayyidina Ali dottijiya ne. Ummu Aimana ma ita kam saboda dottijiyar ta ai tare ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaro, ba tare ne shi ba, dama ai ita baiwar mahaifinsa ne. Sa'an nan kuma mahaifinsa ya rasu, ta dawo har ta zama baiwar mahaifiyarsa. Kuma kun ga tare da ita ma aka yi wannan tafiya wajen da aka yi tafiya lokacin da mahaifin manzon Allah sallam ya rasu da Aminatu bintu Wahab. To ita baiwar Aminatu bintu Wahab ne Ummu Aimana din. To Ummu Aimanan da ita kaga dattabai biyu mata, da mahaifiyar Sayyidina Ali Fadimatu bintu Asad da kuma Ummu Aimana, wannan dattijai ne, tsoffi ne, domin ta yi tunda ita ta raini manzon Allah, kaga ai tana da shekaru mai yawa. To amma kaga Fadimatu yar gidan manzon Allah wato ita matashiya ne, sai Fadimatu yar gidan Sayyidina Hamza matashiya ne, sai Fadimatu yar gidan Zubairu bin Awwam ita ma matashiya ne. To ita Ummu Aimana ɗin, Sayyidina Ali yana tafiya da mutum takwas, to mun yi mata guda biyar ko? To mazan kuma, to Ummu Aimanan baiwan akwai ɗanta, yaronta Ummu Aimana akwai ɗanta. To sannan kuma bayan ɗanta kuma akwai wani wuri, akwai wani wanda shi ma duka ana tafiya tare da shi, shi ma wato Abu Wakiɗi Allaisi, Abu Wakiɗi Allaisi. To shi ma duka suna tafiya tare da Saidina Ali ne. To shi Abu Wakiɗi Allaisi ɗin sai suka haɗu da yaron Ummu Aimana, sai Saidina Ali ya ce to ku tare waɗannan gaban waɗannan mata, wato ku yi roadblock, ku zama roadblock. Ni kuma zan je roadblock, wato zan zama ni katanga na farko, ni zan je in tare waɗannan mutane guda takwas, Ƙuraishawan nan da bawansu su takwas, su bakwai ne, zan je in tare su. Amma idan kuka ga sun buge ni, to ku kada ku yadda ku bari a zo a cirma waɗannan mata. Kaga Fadima yar gidan manzon Allah ne, in ka bari aka same ta kaga bai yi mana ba mu yi nasara ba. Mahaifiyata abun nan Fadimatu bintu Asad, in aka same ta kaga mahaifiyana ne, kaga sun ci nasara. Kaga idan aka samu yar gidan Sayyidina Hamza kaga an ci nasara. Kaga idan aka samu yar gidan Zubairu bin Awwam Fadima an ci nasara. Idan aka samu Ummu Aimana an ci nasara. To don haka kusan duk yadda za ku yi, suka ce in Allah yadda ba su isa su tare mu ba. Sai Sayyidina Ali ya zare takobi shi kadai sai ya tari. To su kuma waɗannan Qurayshawa suna gadara da wannan katon bawa, saboda ya iya doki kuma ya iya takobi kuma ya iya, yana da ƙarfi kuma ya san hanya. Saboda haka sai suka ingiza shi, tunda bawa ne ko an kashe shi ma su ba damuwa ba ne, su 'ya'ya ne. Saboda haka sai suka ingiza shi, ma'ana ya je ya fuskanci Sayyidina Ali. Ya je ya sauka kenan, ma'ana ya zo da doki, shi Sayyidina Ali na ƙasa. Ya yi haka kawai sai Sayyidina Ali ya kada shi, yana kada shi ya fara markeketa. Sai suka ga wanda suke gadara da shi su Qurayshawan ya mutu. Sai waɗannan su bakwai sai suka kada dawaki sai suka gudu. To sai Sayyidina Ali, to daga nan tunda sun ga irin wannan karan batta da suka yi da waɗannan Qurayshawa, kenan ana neman su wanted, kuma gashi an kashe musu bawa, kaga kenan za su ƙara neman Sayyidina Ali kan nema. So Sayyidina Ali yana ta tunanin za su je su ƙara ɗibo dandazon mutane wanda za a zo a same su. Shine Sayyidina Ali aka ce kamar yadda muka karanta a can baya, wal ardi waqtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Wannan suna ta karanta waɗannan suna yi, an ce suna karantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce suna ta karantawa wannan ayan ya sauka ne, suna ta tasbihi, ma'ana ayan ya sauka ne har gaban ayan a can gaba ya sauka ne akan Sayyidina Ali, amma su suna ta tasbihi ne, subhanallah, la ilaha illallah, Allah ya kare mu, suna ta addu'a, suna ta addu'a, domin duka waɗannan sun musulunta suna tafiya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan su ne waɗanda suka bi Sayyidina Ali. To Annabi sallam sai suka zo wannan Wato wannan wato wuri wanda ake kira Wadi Jinan, Wadi Jinan. To a wurin ne Annabi sallam suka zauna, suka sarara, suka huta a wannan waje. Domin me yasa? Domin su ga yadda gobe zai yi su ci gaba. To an ce shi Saidina Ali ya taso fa, Saidina Ali fa ya taso, shi yana hanya din yana zuwa, su kuma manzo Allah sallam suna tafiya. To yanzu muna nan a ranar wannan rana, ranar Juma'a, to za mu shiga kuma a ranar Asabar. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba da tafiya da shi da Saidina Abubakar. To kun ga tafiyan cikin tafiyan hijira akwai wahala ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallam sun tafi, akwai wahala, akwai kuma takura. Har idan suka je gari, in aka tambaye, kasan waɗansu akwai tambaya, akwai mutane masu tambaya, ba wai akan addini ba. Akwai mutum da shi ya cika kwakwafiya, akwai mutumin da kuma ana so ka yi tambaya. Fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Idan baka san abu ba, babu laifi ka yi tambaya a addinin musulunci. Wannan shari'ar musulunci bata sani, bata hana ba. Addinin musulunci kuma bai hana ba. Idan baka san ta awawa julugo, ai ama goɗɗo wawi julugo, ai ama mo o hollama. Idan baka iya sallah ba, tambaye wanda iya sallah ya nuna maka. Ta a wawayi jangirde, a heɓa goɗɗo feere wawi jangirde o ekkitama. In baka iya karatu ba, samu wanda ya iya karatu ya koya maka. Malamai suka ce idan baka iya, wato kar ka yadda ka zauna a gidan duniyan nan, ka zo gidan duniya ka ce ka iya irga kuɗi amma baka iya karatun Alkur'ani ba. Ka iya irga kuɗi, baka iya karanta hadisi ba. Ka iya irga kuɗi amma ka san inda zaka kashe kuɗi, amma baka san yadda menene qabli, menene ba'di, ina sunna, ina sunnatul fi'liya, ina sunnatul mu'akkada, baka gane waɗannan ba. Kuma kana zaune a joɗi a porti kosɗe ma, wala ko yalima, a ƴakka, a yara, a wala, jango ma a umma, a yara, a ƴakka, a wala, kala fu a wota ko ɗume. Wala ko yalima be diina, wala ko yalima be deftere, wala ko yalima be hadisi, wala ko yalima be fiqi'u. Ba abin da ya dame ka da hadisi, ba abin da ya dame ka da fiqi'u, ba abin da ya dame ka da Alqur'ani. Damuwanka kawai me ka ci, me ka aje, me za ka aje ma 'ya'yanka, me za ka aje ma matanka. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fa'dharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa'ti'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wannan shine ake so mutum ya zama ko da yaushe. In dukiya nan kana tunani 'ya'ya ne kake ajewa, 'ya'yan nan za su zama maka fitina idan baka ba su tarbiyyar Islama ba. Idan mata ne ka damu da su, kai kawai su ji daɗi, kai ba ruwanka da hanyar Allah, to matan nan fa kana mutuwa ba ruwan abin da ya dame su, za su je su yi auren su ne su shakata su wala. Ka je lahira a je a dinga maka azaba a lahira. To wannan gara ka tsaya ka rungumi duniyan nan, wato ka nemi lahira tun daga gidan duniya. Tun daga gidan duniya kuma ake neman lahira, ba a neman lahira. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa idan mutum ya zo mutuwa, idan bai yi aikin alkhairi ba, zai ce Ubangiji ya mai da shi gidan duniya, la'alli a'mala salihan fi ma tarak. Ubangiji ka mai da ni gidan duniya, zan aikata aiki mai kyau cikin abin da ya rage na daga rayuwana. Allah zai ce kalla wa min wara'ihim barzakhun ila yawmil yub'asu. Bar shi kawai, madakata na jiran shi, gabansa wara ko baya barzak na jiransa, madakata. To wannan kada mu yadda mu tsaya mu bar wannan addini ya sakarkoce, mu tsaya mu riƙe wannan addini, mu yi aiki a zamaninmu da muke nan. In shekara Allah ya baka arzalil umuri, me kai ma addini aiki? Idan Allah ya baka rayuwa shekara 10, me kai ma addini? Ke mace ki duba menene addininki, ki kyautata ma mijinki, ki yi ma mijinki. Ku mata ma ku zauna ku koyi tarihi, ku koyi hadisai, babu wahala, domin babu problem, babu cefene, babu cefene a kawo waddu ɗo, waddu ɗo, waddu ɗo, babu. Su mata sai dai a kawo, a kawo, ba su san yadda ana August za a fita, a'a ana ruwan sama za a fita, a'a ana marka marka za a fita, a'a ana sanyi mai gida zai fita, a'a zai je ya fita ya gamu da mutane, a'a mota ya ɓaci, a'a mota kaza, wata rana ba kuɗi.
Su ba san problem ɗin rayuwa ba. Shi yasa kake ganin mata su za su zauna a gida, ba ruwan, sai dai su gyara jiki, ɓe wo'ina ɓandu maɓɓe, ɗon ɗelka, wala ko yaali maɓɓe. To amma abin da ake so, ko da za su yi wannan, to su zama wato suna bautan Allah. Bautan Allah kuma shine su yi ma mazajen su biyayya, su samu rahaman Ubangiji. Muna gani a wannan waje gaba za mu tashi, Annabi sallam, wato za mu tashi ranan Asabar. Za mu tashi ranan Asabar inda Annabi sallam ya yada zango, wato shine za mu tashi kenan, wato ranar Ladi za mu ji inda Annabi sallam ya tashi. Allah maɗau sarki ya sa muku albarka, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi, kurakuran da muka kuma Allah shi yafe mana. Wa akiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kun saurari shirin Ashabu Rasulullah wanda cibiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah. Allah ya saka da alkhairi.